Saboda ƙarfin lamarinsa duk ina yadda Allah ya bashi wani abin da Allah yake so a gani, wani lokacin ma i kwankwatsa kwakwalwar bayi mala. Yanzu shiga Ka'aba ba ta ruɗe hankalin bayi ba? Aka shiga ga su wannan su Sayyidina Bilalu, ga su wane ne Falalu ne ko suka shiga Usama, suka shiga cikin Ka'aba aka kulle ƙofa. Ka gani? Kaga ai ana fitowa waɗanda ba a shiga da su ba, nan aka bi waɗanda aka shigo da su irin su Sayyidina Bilalu, su Sayyidina Usama dan Zaidu. Da kuka shiga mai shugaba a cikin Ka'aba. Shikenan Sayyidina Bilalu kaga ka yi fada. Yace sallah raka'a biyu a jikin al'amudin nan. Ya tsaya tsakanin nan da nan gurin yayi sallah. Aka zo aka tambayi shi Sayyidina Usamatu, ya shugaba yi da ishiga? Bilal ya ce yayi sallah, sai ga yadda yi sallah zaka nuna mana. Yace billahi lazi bai sallah ba. Har muka fito gaba ɗaya ni ban ga yayi sallah ba. Shugaba kenan malam. Malamai suka ce to ya zami da nan gurin? To gaskiya ya ɗau magana Bilalu, saboda Bilalu kaga shekarunsa sun fi na shi Usamatu, kuma shi da yake kaga ba mai shekaru ne da ta yi hankalinsa bai yo inda aka yi sallar ba. To dan dai a samu makama ne. To ita Ka'abar gari nawa ce da za a ce shi bai ga an yi sallar ba? Ba ɗaki ne ƙwaya ɗaya kamar nan ba? Ba ta kai ma girman nan ba? To shi ne suka ce a tafi a haka. Wannan aiki sai annabi malam. Lila ya ce ba a yi sallah ba, ɗayan ya ce wallahi ya ce an yi sallah, ɗayan ya ce ba sallar da aka yi wallahi haka muka shiga muka fito. Allah sai sallamawa malam. Ce mun sallama maka, to shikenan an je inda ake so.